To alhamdulillah jama'a, cikin ikon Allah dai Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta samu nasarar kashe ibtila'in da ya faɗa mata na gobara kenan, wadda yawanci kafafen yada labarai sun fito sun tabbatar da cewa harin ta'addanci wato aka kawo, wanda kuma aka samu rashin nasara, ya tashi kusa da matatar mai, wato a bakin ruwa, wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane kusan 700 da kuma waɗanda suka jikkata. To cikin ikon Allah dai Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kashe wutar nan, kuma ta ci gaba da zurfafa bincike a yanzu haka. Har yanzu dai bata fito ta tabbatar da ta hanyar da aka kai harin ba, amma dai tana nan tana ta bincike a kai. Amma dai yanzu cikin ikon Allah wuta ta riga ta tafi, an riga an kashe ta, kuma sai yaɗa bincike da kuma 'yan ƙasar da suka tashi tsaye na ganin yadda za a zaƙulo waɗanda suka yi sanadiyar kai wannan harin. Saboda haka a sa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta daga wannan maƙiya nata na gabar da na yamma, na gida da na cikin gida, kuma da na maƙota. Saboda a yanzu dai a gabas tsakiyar nan babu wata ƙasa wacce ta tara dubun dubatar maƙiya maƙotanta da na nesa da na kusa sama da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar da ta tsaya wa addinin Musulunci, wato ƙasar Iran, wanda 'yan uwanta ma ƙiyayya suke da ita, kuma maƙotanta ma ƙiyayya suke da ita. Ta ko ta ina neman hanya ake a ga an kai ta ƙasa, ba don komai ba saboda ta tsaya wa Musulunci, kuma ta ce dole sai ta 'yanto 'yan uwa musulmi, ko kuma ce ta 'yanto addinin Musulunci. To saboda haka makiya addinin Musuluncin suka sa ta a gaba, na nisa da na kusa da kuma na makotanta. Saboda haka ba abin da ya rage a tattare da mu irin mu yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta da dukkan sharrin masu sharri, Allah kuma ya ɗaura ta akan makiyanta. To cikin ikon Allah dai ibtila'in gobara ya riga ya zo ƙarshe, an riga an kawo ƙarshen sa, wanda aka yi sanadiyar ta'addanci, wanda duk da ƙarfi irin na American da ƙarfi irin na ƙasar Isra'ila da kuma ƙarfi irin na munafukan Larabawa sun yunkurin kutsawa su kai mata manya-manyan hare-hare kamar yadda suka saba a wata ƙasa, abin ya gagara. Sai da dai aka yi ta ƙasa, abin kunya, aka samu aka shiga ta ƙarƙashin ƙasa, abu nan, abu nan, abu nan, abu nan, wanda abin kunya ne a gare su. Ita kuma idan ta tashi za ta iya kaiwa a kowace ƙasa, kuma ta kutsa sararin samaniyar kowace ƙasa, kuma ta samu nasara akan kowace ƙasa. Shi kansa wannan wata izza ce da wata ɗaukaka da Allah ya ba wa Jamhuriyar Musulunci a bisa riko da ta yi da addinin Allah da kuma ceto addinin Musulunci. Saboda haka sai mu dage da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, kuma Allah ya ɗaukaka Musuluncin, ya kaskantar da kafircin, kuma ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.